هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna karewa Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranar Litinin 24 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya, don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan babban masallaci na Juma'a na Kandegar National a unguwar Yantala, babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. Wannan kuma shine darasinmu na 23 a wannan shekara. Muna nan a cikin surata Al-Imran, sura ta uku a jerin mushafi na Alƙur'ani mai girma. A jiya idan ba a manta ba, mun tsaya a ƙarshen aya ta 191. Za mu tashi kan ita aya ta 191 ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala, wato, kamar yadda muka karanta a jiya, ya fara ba mu labarin wato muminai da kuma sifofin muminai. Inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Domin al ulil albab sifa ce ta muminai. Su ne ma'abota hankali, su ne masu tafakkur da ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka karanto wato hadisi na Ummu na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, lokacin da ayan nan ta sauka, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zubar da hawaye, yayi tafakkuri, yayi tuntuntuni, yayi tadabburi, har ya ce wato daga wato Sayyidina Bilal yake cewa, ya Rasulullah, a saukan maka da wato kai da Allah subhanahu wataala ya ce ya gafarta maka abin da ka aikata ko za ka aikata nan gaba na laifi, inda za ka aikata an gafarta maka, kuma har kai ta zubar da hawaye haka, ka jika jikinka, ka jika gemunka sallallahu alaihi wasallama, ka jika wato har ƙasa, kana ta zubar da hawaye. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi amsa da cewa ba zan zamto bawa mai godiya ba, afala akuna abdan shakura, shin ba zan zamto bawa mai godiya ba? Yake cewa to wailul liman qara'aha, ko wailun boni ya tabbata liman qara'aha falam walam yatadabbar, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Bone ya tabbata ga wanda zai karanta waɗannan ayoyi na Allah baya tuntuntuni, baya tadabbur. At-tadabbur shine wato sa nutsuwa da tafakkuri da tunani akan abubuwan wato ayoyi na Allah subhanahu wataala. Shi yasa Ibn Kathir ya kawo a ƙarƙashin tafsirinsa cewa wato ma'anar da aya inna fi khalqis samawati wal ardi ta ƙunsa, wato yake cewa ma'anar aya inna fi khalqis samawati wal ardi ay hadhihi irtifa'uha wa ittisa'uha, wato dole kayi tintintini cikin wato ɗaukakar sammai na Allah subhanahu wata'ala da kuma faɗinsu. Kaga dai kai kana wato cikin nan duniya, wato iya abin da kake lura a cikin wannan duniya, wato na ita wannan ƙasa da kake gani, ƙasai har guda bakwai da kake cikinta, to duk faɗinta ka tsaya ka yi tintintini. Wannan ƙasar da kake cikinta akwai wata irinta irinta har guda bakwai har wacce kake ciki. Haka samman nan ka dinga tintintini a cikinsu, kana tsayawa kana lura, shine tadabburin. Ka dinga tunani akan yawan abin da ke cikinsu, yawan halittun da ke ciki da Allah subhanahu wata'ala ya sanya. Ka dinga kallon sama, ka dinga kallon taurarinta yadda suka yi mata ƙawa, suka yi mata ado, dukka wannan shi ke sa ka yi tadabburi. Kun gane ko? Ka dinga kallon cikin teku, ka dinga kallon inda Allah subhanahu wata'ala ya yi wa teku, duka tana cikin ƙasa, ka duba halittun da ke cikinta. To wannan shine zai sa maka wato ka zamto kana tadabburi da tuntuntuni. Ka duba wato duwatsuna, dutse dutse manya na duniya da Allah subhanahu wata'ala ya yi a cikin ƙasan nan, to shine zai sa maka tadabbur. Kun gane ko? Wa'annan tuntuntuni a bisa halittun Allah shi zai sa maka tadabburi. Kun gane ko? Wal ashjar, ka duba itatuwa da Allah subhanahu wata'ala ya gina da tsirrai da bishiyoyi, duka Allah subhanahu wata'ala ya sanya su a ƙasa. Kullun ƙona itatuwa ake, kullun ƙonawa ake, amma kuma har yanzu za gansu suna nan da yawa. Wannan duk ya isa ka sa ka ga girman Allah subhanahu wata'ala. Gane ko? Ka duba tsirrai, irin abubuwan da ake shukawa wanda mu za mu ci, dabbobi su ci, duka wannan yana sa ka yi tadabburin ayoyin Allah subhanahu wata'ala. Ka duba dabbobin da Allah subhanahu wata'ala ya halitta a ban ƙasa. Kun gane ko? Kala kala, wani ma in an ce ka je kusa da shi ba za ka iya ba. Duka wannan bai isa ka ji tsoron Allah ka yi tadabburi ba? Tadabburin nan zai sa ma ƙara tsoron Allah ne. Shi yasa aka ce ka yi tintintini a cikin ayoyin Allah. Kun gane ko? Ka yi wato tadabburi cikin ma'adin, wato abubuwan da ke cikin ƙasa na arziki. Kun gane ko? Abin da yake cikin ƙasa na arziki, na gwalagwalai da dinare da zahabi da fetrol da dukka komai ma, wanda ma ka sani da baka sani ba, shi ma zai ƙara sa ma ka ji tsoron Allah ka yi tadabburi. Kun gane ko? Ga launukan da Allah ya halitta a ban ƙasa, wani fari, wani wato yanayin ma ba fari ba, ja ne, ba haka ba, wani baƙi, wani gashi nan dai ruwan toka ake cewa ko ruwan tarwaɗa haka dai. Duk da wani malami ya ce babu daga baƙi sai fari, duk wanda ya ce maka ruwan tarwaɗa ne ya ɓoye maka. To babu, duka dai wannan yana sa ka ƙara gane me wato hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala. A gani, ka duba kayayyaki da Allah ya hore na abinci kala-kala, nau'i-nau'i, shi ma duka zai sa maka ka ƙara tadabburi, ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ka duba yanayin ƙamshi ko iska kala-kala, ka ji wannan yanayin ƙanshin daban, wannan mai daɗi, wannan yana da daɗi, nau'insa duka tadabbur ne cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala. In gane ko? To wannan shine zai sanya maka ka ƙara jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, tadabbur cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. To daga nan shine Allah ya nuna cewa babu waɗanda suke yin wannan wato tadabburin ko kuma suke wato sai illa ulil albab, ko ba haka ba? Ulil albab su ne ma'abota hankali. Shi yasa Allah ya ce babu waɗanda suke tintintini. Kuma ka duba wajen saɓanin shigowar dare da rana da yini, ko ba haka ba? Ya tsulubu na menene Allah subhanahu wataala ya ce? Ya tsulubu ko ya tsulubu hasisa, ko ba haka ba? Ya tsulubu hasisa. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar.
La ayatin li ulil albab. Wa wannan aya ba waccan da take cewa yatlubunahu hafitha.
والذي خلق السماوات
Huwa allazi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyam thumma stawa 'ala al-arsh, ko yughshi al-layla an-nahar yutlubuhu hafitha.
يغشي الليل
Wannan aya ce nake so in kawo. Kun gane ko? Suna neman juna da gaggawa. A cikin halittar sammai da ƙasai akwai abin tadabbur da lura. Ku duba dare kafin gari ya waye ga baki ɗaya sai ga haske yana shigowa, ko ba haka ba? Yini ya taho kenan. Haka nan idan yamma ta yi kafin yini, wato yinin ya ƙare, sai ka ga duhu ya fara zuwa. To duka wannan akwai abin da ya kamata ka lura, ka san akwai mai jujjuya lamura. Ka gani ko? Sannan ka ƙara jin tsoron Allah subhanahu wataala. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce babu wanda yake wato tuntuntuni akan waɗannan ayoyi na Allah, wato ayoyi ne wanda ake tuntuntuni akan su, a yi lura, a yi tafakkur, a tadabbur, a ƙara tsoron Allah, amma ba kowa ke samu ba yin haka illa ulil albab, ko ba haka ba? Allah ya ce la ayatin li ulil albab, wato ayoyi ne ababan lura, amma ga suwa? Li ulil albab, ga ma'abota hankali. To ulil albab nan kamar ka ce Allah subhanahu wataala suwaye ma'abota hankali? Ga masu hankali a gurin Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce allazina yadhkuruna Allah qiyam, su ne masu ambatan Allah suna tsaye. Kun gane ko? Qiyaman suna masu ambatan Allah a tsaye, wa qu'udan kuma suna zaune ma suna ambatan Allah subhanahu wataala. Wa ala junubihim, haka nan suna kishingide ko suna kwance suna ambatan Allah subhanahu wataala. Bugu da ƙari, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Ka gani ayar dai ta ƙara dawo. Kun gane ko? La ayatin li ulil albab. To kaga wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, suna tintintini cikin halitta sammai da ƙasai. Kun gane ko? To wannan gabar idan ka ɗauke ta, allazina yazkuruna Allah qiyam, kaga wannan sifa ce ta mu'mina. Shi yasa ummuna Aisha Allah ya ƙara mata yadda take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kana yadhkuru Allah ala kulli ahyani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ambatan Allah a dukkanin yanayinsa, duk rayuwarsa, kowane lokaci yana ambatan Allah. Yana da janaba yana ambatan Allah, yana wato a halin da baya ambatan Allah kawai in ya shiga makewa ne. Shi yasa malamai suka ce hikimar ma idan an fito daga ban ɗaki ake cewa gufranak, gafararka ya Allah, to a nan ya samu yankewa tsakaninsa da Allah, bai ambaci sunan Allah ba. Amma kowane lokaci kana da janaba ko kana wani hali ka ambaci Allah. Kun gane ko? Haka ake so. Kuma masu ambatan Allah nan su ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna a cikin wani hadisi ya ce sabaqal mufarridun, ko ba haka ba? Waɗanda suke masu ɗaiɗaiku sun wato sun yi gaba, sun yi gaba. Sai sahabbai suka ce wamal mufarriduna ya rasulullah, su waye wanda suka kaɗaita ya man aikin Allah? Sai ya ce allazina yadhkuruna Allah kathiran, ko azzakiri, ko kuma azzakirina Allah kathiran wadh-dhakirat, su ne masu ambatan Allah da yawa maza da masu ambatan Allah da yawa mata. Sannan hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama da yake cewa wato yake cewa mathalul ladhi yadhkuru rabbahu wallazi la yadhkuru rabbahu kamathalil hayy wal mayyit. Misalin wanda yake ambatan Allah ubangijinsa da wanda baya ambatan Allah kamar misalin matacce ne da rayayye. Mai ambatan Allah shine rayayye, wanda baya ambatan Allah kamar matacce ne. Domin mutum ne wanda kamar yadda muka faɗa a shekaran jiya, in baka ambatan Allah, baka kula da azkar, za a iya kawo ma hari ko ta ina, ko ba haka ba? Harin nan wanda kake iya gani ne, kun gane ko wanda baka iya gani. Amma idan ka riƙe azkar, to sai ka ga Allah subhanahu wataala ya baka wato ikon ya kare ka daga sharrin makiya da sharrin waɗanda kake gani da wanda baka gani. Kun gane ko? To daga cikin mutane nau'i kala uku ne mutane wajen ambatan Allah. Akwai wanda ya rafkana baya ambatan Allah, ba ruwansa. Kaga wannan shine sakare wanda yake matacce, baya ruwan shi da azkar, baya yi. Idan yana sane yana ganin ya wadatu daga wato baiwa Allah subhanahu wataala, wannan kaga babban kuskure ne, ko kuma in ce yana cikin wanda Allah yake cewa innal ladzina yastakbiruna an ibadati, masu girman kai dangane daga bautata, domin ba sa roƙon Allah. Kaga ya zamto an zarge shi. To ba a so mutum ya kasance baya ambatan Allah subhanahu wataala, baya karatun Alƙur'ani, baya salatin manzo sallallahu alaihi wasallama, baya wato yin sauran azkar da aka koyar wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar, wato safiya da maraice duka. To kaga wannan ya zama sakare kenan wanda baya yin wannan. Sai mutane nau'i na biyu masu yi amma ba akan tsari na musulunci ba, wanda zaka ji ma ana kiran shi zakiru, ko ba haka ba, wani ma sai ya sha ƙwaya, ko ba haka ba. To duka wannan shi kuma kuskure ne. Mutum ba a ce addinin musulunci baya tafiya da mahaukaci. Addinin musulunci ne ma ya ce in ka sha abu wanda zai wato lalata ƙwaƙwalwarka, ya sa ka zama baka kan daidai, a bulale ka, ko ba haka ba. Ai ma bulala in ka sha giya saboda ka ɓata mutuncinka, domin in hankali ya gushe za ka zubar da ƙimarka, ko ba haka ba. To don me za a ce akwai wani zikiri in za a yi shi an sha ƙwaya, ko a sha a ji garau saboda a yi ta dukan ƙirji da sauransu? Da wannan ba akan sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. A zikiri annabi ya koyar da zikiri, kuma annabi shine shugaban masu ambatan Allah, shine shugaban zakirun, ko ba haka ba? Azzakirun Allah kathira, ko ba haka ba? Wazakirat. To kaga in kana so sai ka koma mutane nau'i na uku masu wato ambatan Allah akan tsari, azzakirun Allah kathira ko wazakirat, wanda Allah ya yabe su a cikin Alƙur'ani. To kaga sai ka koma abu na farko, babban zikiri shine karatun Alƙur'ani mai kyau. To mutum ba a san a ce kullum, alal aƙalli kullum ka samu ko aya ɗaya kana karanta ta Alƙur'ani. In dai mutum ya riƙe wannan, to farin ciki a rayuwarsa ya same shi. Bayan nan salatin manzo sallallahu alaihi wasallama da sauran kuma shi, domin salatin annabi ribobin shi yana da yawa. Na farko, in addu'a za ka yi, ka gabatar da shi, ka sa a tsakiya kuma ka sa shi a ƙarshe. Allah yana karɓa maka addu'a. Kun gane ko? Kuma da siga irin ta manzo sallallahu alaihi wasallama, salatul Ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan shi tace siga wacce manzo sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu. Bayan wannan azkar na safiya da maraice, wayannan ayoyi tun da kaka inna fi khalqis samawati wal ard zuwa ya ayyuhal ladhina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun, suna cikin azkarus sabah wal masa. Mutum yana yin su zai samu wato kariya daga gurin Allah subhanahu wataala. Kun gane ko? Sannan hadisi ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana in ya tashi qiyamul layl yana karanta waɗannan ayoyi. Hadisin Abdullahi dan Abbas, riwayoyi daban-daban, hanyoyi daban-daban, wato Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya tashi qiyamul layl yana karanta waɗannan ayoyi, inna fi khalqis samawati wal ard, ayoyi guda 10 na ƙarshen surata Ali Imran. To banda wannan azkarus sabah wal masa, duk wani abu da zai faru gare ka ko zaka aikata shi, akwai azkar ɗin da aka koyar, ka sani ko baka sani ba. In baka sani ba, malam mai alari ya ce wa yas'alul ulama, ko ba haka ba? Mutum sai ya tambayi malamai. Kuma wani irin malamai? Malamai waɗanda suke bin tafarkin manzo sallallahu alaihi wasallam, wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai ka tambaya, to malam, a cikin kaza me wace irin addu'a ake yi? Insha Allah zai gaya maka in ya san. Kowane abu da ka sani, zaka sa tufafi akwai addu'a, zaka cire akwai addu'a, ko ba haka ba ne? Zaka shiga gida akwai addu'a, zaka fito akwai addu'a, zaka shigo masallaci akwai addu'a, ko ba haka ba? In zaka shigo masallaci, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, Allahumma iftah li abwaab rahmatik. In ka fita, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Zaka shiga gidanka, bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Zaka fito, Bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Zaka sa wato tufafinka ko ka sa, sai ka ce alhamdulillahi allazi kasani hadha thawba wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Kana cirewa ka ce bismillah. Duka zaka ci tuwo ka ce bismillah. In ka gama ka ce alhamdulillah. In ka mance ka fara ci baka faɗa ba, bismillahi awwalahu wa akhirahu, ko bismillahi fi awwalihi wa akhirihi, duka ruwaya ta. Ka gane ko? Zaka kwanta bacci ka karanta azkar ayatul kursiyyu, qul huwallahu kafa uku, qul a'udhu bi rabbil falaq kafa uku, qul a'udhu bi rabbin nas kafa uku, ka shafe jikinka da su. Bismika allahumma amutu wa ahya. In ka tashi daga kwana ka ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, ko kuma alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa azna li bi dhikri, da sauran addu'o'i. Kan mance wannan addu'a tana daga ba addu'a sabah wal masa bace, tana daga cikin azkarun nawm nake son ce. Inna fi khalqis samawati, gyaran kenan, tana cikin ayoyi guda 10 nan na ƙarshe, na cikin ayoyi na tashi daga bacci nake so ce, ba azkarus sabah. Azkarus sabah kamar irin hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim kafa uku. Kun gane ko? Da kuma bismillahi alladhi hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim kafa bakwai. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim, shine kafa uku. Amma hasbi Allahu ita kafa bakwai. Kun gane ko? Duk suna cikin azkarus sabah wal masa. Duk wani abu da zaka shiga dushi ka ce bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ka fito ka ce gufranak, zaka yi alwala ka ce bismillah, in ka kare ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Duka waɗannan muka ce za mu kwana muna yi. Wato akwai addu'o'i, idan mafi karamci ka ɗauki Hisnul Muslim, akwai al-azkar na Imam Nawawi, akwai al-Kalim Tayyib na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wanda Sheikh Nasiruddin Albani yayi tashihin hadisan ciki, Sahihu Kalimut Tayyib, da sauran littattafai da aka rubuta na azkar wanda suka tabbata daga bakin manzo sallallahu alaihi wasallam, domin ka zamto cikin waɗanda Allah ya yaba, wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat, ko ba haka ba? To shine allazina yazkuruna Allah qiyama, su ne waɗanda suke ambatan Allah suna tsaye. Idan kowane lokaci suna ambatan Allah, wa qu'udan suna wato zaune, wa ala junubihim haka nan suna kishingide ko suna kwance, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, kuma daga cikin halayyarsu, daga cikin ɗabi'unsu suna tintintini cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala, wato sammai cikin fi khalqis samawati wal ard, cikin halittar sammai guda bakwai, wal ard da ƙasai guda bakwai. Bugu da ƙari suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, ma khalaqata hadha batila, baka halicci wannan dan wasa ba. A halittar sammai da abin da ke cikin su, da halittar ƙasai da abin da ke cikin su, Allah ba ka yi su haka nan dan wasa ba. Ma khalaqata hadha batila, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka. Faqina azaban nar, tsiratar da mu daga azabar wuta. Gane ko? Hadisi ya tabbata, sahabi yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya kasance kana aktharu du'a annabi sallallahu alaihi wasallama Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita wannan addu'a. Ya uba Allahumma, ya Ubangijinmu, rabbana atina, ka bani mai kyau, ka ba mu mai kyau a duniya, wa qina wa fil akhirati hasana, kuma ka ba mu mai kyau a lahira, wa qina azaban nar, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Kun gane ko? Kaga to suna cikin bayan sun yi wannan tuntuntuni da tafakkur akan halittun Allah, to suna cewa rabbana ma khalaqta hadha batina, kuma suna cewa subhanaka faqina azaban nar. Kafin mu je gaba, aya ta gaba dangane da allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar.
Akwai ruwayar da ta nuna, ruwaya daga Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa ai yusalluna kadhalika hasbu taqa, hasbu taqa, suna yin sallah wato kamar azzikru a nan as-salah. Shi Ibn Abbas ya ce yan ana iya fassara ayar na sallah, domin sallah idan ba za ka iya yin ta a tsaye ba, za ka iya yin ta a zaune, ko ba haka ba? Idan ba za ka iya yin ta a zaune ba, za ka iya yin ta a kishin gide. Ba dai a yadda ka bar sallah ba kana da hankali a tare da kai. Mutukar kana hankali a tare da kai, to sallah ba a ɗauke ma ita ba. Akwai mutumin da fa in bai da lafiya wai shi ba zai sallah ba. Wani ma ciwon kai yake sai ya ce to shi ba zai sallah, kamar an ɗauke masa. Bai ma je ko hospital ba, yana gidansa, ce ai ba kai sallah, ya ce kai ban da lafiya. A'a, ku duba Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda. Masallaci aka zo aka soke shi da mashi, aka fito da uwar hanjinsa, a jini na zuba. Haka ya ci gaba da zuwa sallah har sai da Allah ya karɓi rayuwarsa a sakamakon wannan abu. Kun gane ko? To walle ulil albab su ne masu yin sallah a kowane hali suka samu kansu. Ku duba sallah gurin yaƙi ba a yafe ta ba, kana yaƙi kana halba bindiga ko kana buga takobi, ana Allahu akbar ana yin sallah saboda mahimmancin sallah. To ina ga waɗanda suke barin sallah, Allah ya mana tsari. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye sallah. Kun gane ko? To waɗansu kamar Ibn Abbas ya fassara ya ce yusalluna kadhalika hasba taqa, suna yin sallah gwargwadon yadda suke iyawa, wato suna yi in za su iya tsaye sai su yi, in ba za su iya tsaye ba sai su yi a zaune, in ba za su iya a zaunen ba ma sai su yi a kishingiɗa a kwance kenan. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, kuma suna tintintini wato dangane da abin da ya shafi halittar sammai da ƙasai da abin da ke cikin su, domin su ƙara taƙawa da tsoron Allah, kuma suna ƙara cewa rabbana ma khalaqata hadha batila. Wannan suna ƙara tsarkake Allah ne. Kun gane ko? Suna tsarkake Allah cewa Allah ba abun wasa ba ne, kuma Allah baya yin abu wasa. Wa ma khalaqatul jin wa ma khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma la'iba, ko ba haka ba? Ko batila ko la'iba, haka yadda na karanta. Allah subhanahu wataala ya ce bai halicci sammai da ƙasai ba don wasa. Kenan kada wani ya zaci wato wannan babu hikima cikin wato halitta a sammai da ƙasai. To sai Allah subhanahu wataala ya ce
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da ba mu labarin sifofi na su muminai, wato ulil albab, masu hankali, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innaka man tudkhilin nara, lalle kai duk wanda ka shigar da shi wuta, faqad akhzaitahu, haqiqa ka tozartar da shi. Wa ma lil zalimin min ansar, azzalimai kafirai kenan ake nufi ana azzalimai, kun gane ko? Wa ma lil zalimin min ansar, wato azzalimai kafirai ba su da wanda zai taimake su a gurin Allah subhanahu wataala. A ranar alkiyama in an je, to abin da suka tafi da shi na kafirci babu wanda zai kare su a gurin Allah ya hana Allah ya jefa su cikin wuta ya musu azaba. Gane ko? To duka waɗannan kaga bayan Allah na ƙwarai su suke faɗan haka, suna roƙon Allah subhanahu wataala, wato suna nuna cewa duk wanda ya aikin da ya je gaban Allah har Allah ya sa shi a cikin wuta, to lalle Allah ya tozartar da shi, Allah ya wulaƙanta shi, domin shi ya san shi ya janyo wa kansa wulakanci. To kenan suna yin fatan su kada su kasance daga cikin irin waɗannan wanda Allah zai tozartar da su. Suka tabbatar da cewa kafirai kuma ba su da wato mai taimako a wajen Allah subhanahu wataala, babu wanda zai kare su dangane daga shiga wuta. Allah ya mana tsari. Sai Allah ya ce
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
Na'am.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ba mu labarin yadda waɗannan ulil albab, muminai masu hankali, suka kasance. Suna ta roƙon Ubangijinsu, Rabbana, ya Ubangijinmu, faghfir lana dhunubana, ko Rabbana innana sami'na munadiyan, ya Ubangijinmu, haƙiƙa mu mun ji mai kira yana kira, kenan innana sami'na munadiyan yunadi lil iman. Mun ji mai kira yana kira a zo a yi imani. Fa amanna, katsam kai tsaye sai muka yi imani, babu wani ɗaukar lokaci, fa amanna, sai muka yi imani. Kun gane ko? Rabbana, ya Ubangijinmu, wato ya Ubangijinmu, faghfir lana dhunubana, to ka gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, kuma ka kankare mana kurakuranmu, ka shafe mana su, ka tsarkake mu daga gare su, wa tawaffana ma'al abrar, kuma ka karɓi rayukan mu tare da bayinka mutanen kirki, bayinka na ƙwarai, ai as-salihin, mutanen ƙwarai. To a wannan ayar akwai wasu abubuwa kamar haka da ya kamata mu fahimta. Na farko, mu fahimci da suka ce rabbana innana sami'na munadiyan lil iman yunadi lil iman fa amanna, wato ya Ubangijinmu mun ji wato mai kira, munadiyan yunadi lil iman, mai kira yana kira da a zo a yi imani, fa amanna, sai muka yi imani. Suke tawassuli da wannan aiki. Kenan nan za mu fahimci halaccin ga yadda ake tawassuli. Kana yin tawassuli ne da aikinka na ƙwarai, domin ca suke mun ji mai kira, manzo ya zo yana kira a zo a yi imani, ko sai muka amsa kiran, muka karɓi, muka yi imani. To saboda haka faghfir lana dhunubana, ya Allah ka gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, ka kuma kankare mana kurakuranmu, ka shafe mana su, wa tawaffana ma'al abrar, kuma ka tashe mu tare da bayanka mutanen kirki. Kaga za mu fahimci ya ake tawassuli in muka hada da wancan hadisi da yake ingantacce, mutane guda ukun da suka shiga halin kakanikayi, ko ba haka ba, da suka shiga cikin kogo, marfin dutse na kogo ya rufe da su, ai kowanne tawassuli ya da aikinsa na ƙwarai, ko ba haka ba? Da wanda ya tawassuli da kyautatawa mahaifansa dai, ko ba haka ba, kaga ibada ce. Da wanda ya tawassuli da tsoron Allah da ya je aikata sabo, shi ma tawassuli ne. Kun gane ko? Zai je ya zina, aka ce masa ya Abdullah ittaqillah, kada kai aikata. Wacce yake so ta ce har sun yi abin ga har sun kwanta, ta ce ka ji tsoron Allah, kada ka sanya zoben da baka biya kuɗin sa ba. Tana mai kinaya daga kai ya zina. Ya ji tsoron Allah ya tashi. Kaga wannan ma ya ce Allah in na ji tsoro dan kai na fasa wannan aiki, ka fitar da mu daga wannan dutse. Allah ya ta janye musu wannan dutse. Kun gane ko? Sannan na ƙarshe ya ce ya Ubangiji, ni ne na tara ma'aikata suka yi mana aiki, kowa ya karɓi haƙƙinsa ya tafi, sai ɗaya daga cikinsu ya bar haƙƙinsa ya banni, bai karɓi haƙƙinsa ba, ni kuma ban bar wannan dukiyar tashi, sai na ci gaba da juya masa ita. Ko ba haka ba? Ɗan kuɗi ne wanda zaka ba ma'aikaci bai fi jaka 7 ko jaka 5 ba. Yanzu mu ɗauka leburori in suka yi na ana ba su jaka 7 ne ko 8. To misali wannan jaka 7 ko 8 ko 10 ma mu kai ta, ita ce ta juya ta, ta juya ta, ta zama dukiya, ta zama wato garken shanu, garken awaki, garken raƙuma, dukiya mai tarin yawa ta zama. Sai katsam rana guda wannan mutumin ya dawo, sai ya ce a bashi haƙƙinsa. Shine wannan wanda ya aiki da bai karɓa haƙƙinsa ba. Ya ce duk wannan abin da kake gani naka ne. Ya ce ba na son izgilanci, ba na son wasa, da Allah ka bani iya haƙƙina. Ya ce wallahi su ne haƙƙinka ne, ka kora ka tafi da su. Ya ce ya Ubangiji, ya kora su ga baki ɗaya, bai bani ko ɗaya bai ɗauka ya bani ba wannan dukiya, ya tafi da su. Ya Ubangiji, na yi dan kai, idan ka karɓa aikin nan ka yaye mana dutsen nan mu fita daga halin da muke ciki. Allah ya yaye musu, suka fita daga halin da suka ciki. Kaga duka wannan tawassuli ne da ayyuka na ƙwarai, ko ba haka ba? To su ma nan sun yi tawassuli da cewa da manzo ya zo ya ce a zo a imani, katsam sai suka yi imani. To ya Allah, wannan aikinmu na ƙwarai da muka yi saboda shi, faghfir lana dhunubana, a gafarta mana zunubinmu, wa kaffir anna sayyi'atina, kuma ka kankare mana zunubanmu, ka shafe su daga gare mu, ka yafe mana. Kun gane ko? Wa tawaffana, bugu da ƙari, wa tawaffana ma'al abrar, kuma ka kashe mu tare da mutanen kirki, bayinka na ƙwarai. To a ƙarƙashin wannan aya akwai maganganu kamar da aka kawo a nan As'ilatul Qur'an al-Majid wa ajwibatiha, dangane da as'ila ce wacce take wato suka ce mal fa'idatu a mas'ala ta 131, mal fa'idatu qawluhu ta'ala rabbana faghfir lana dhunubana ko wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Yace to wa takfiru sayyi'at dakhil fi ghufran adh-dhunub, kankare, kun gane ko?
Na'am.
Takfir sayyi'at, kankare laifi, Allah ya shafe laifin da kai, ya yafe, ya goge shi, baka da, ya zamto baka da shi. Yace ai dakhilan ya ko dakhil fi ghufran dhunub, yana cikin, ya shiga cikin gafarta zunubai. Ko ba a ce wato faghfir lana dhunubana, ko kuma aka ce ighfir lana dhunubana, ko da ba a ce wa kaffir anna sayyi'atina ba, ai ya isa ko? Mala ya ce qulna, sai mu ce ma'anahu mukhtalif, ma'anarsa yana da bambanci. Li'anna al-ghufran mujarrad al-fadl, shi gafara ta Allah wato wani falala ce ta daban, kun gane ko? Wa takfir, shi ko kankarewa ko shafewa, shine abin da ake cewa wato shafe zunubai, wato kuma da tabbatar da abubuwa wanda suke kyawawa. A shafe maka sayyi'at bil hasanat, ka aikata wasu ayyuka na ƙwarai, sai waɗannan ayyukan na ƙwaran sai su shafe wato me munana. Kaga ai imanin da suka shine zai sa a shafe munana, amma falalar Allah ce kuma ya gafarta ɗin, ko ba haka ba? Kun gane ko? Kenan shi aikata ayyuka na ƙwarai suna sa a shafe munanan ayyukan da ka aikata. Wannan hadisin manzo Allah ma ya tabbatar da haka ko? Ka bi wato kyakkyawan aiki, ka bi mummunan aiki da kyakkyawa, za su shafe maka, wato kyakkyawan zai shafe maka munanan ayyukanka, ko ba haka ba? To kaga wannan shine bambancin su. Da ya ce wata waffana kuma ma al-abrar, ya ce shi ma menene fa'idar cewa wato ma annahum la yanfa'uhum tawaffiyahum ma al-abrar, wai ba zai amfane su ba in mutum ya mutu kawai kasancewa shi ko da mutumin ba na kirki ba ne sai ya mutu tare da mutanen kirki, zai amfane shi? Misali, bari muku yadda za ku gane. Mutum ne ya mutu a America inda fasikanci kawai ake, ba musulunci kwata-kwata, amma mumini ne na ƙwarai, waliyin Allah ne. Shin idan ya mutu, wannan mutuwar da ya a wannan gurin za ta zamto akwai matsala? Za ta shafi imaninsa? Ba za ta shafi imaninsa. To haka duk mutum in ya mutu a kusa da Ka'aba amma kuma kafiri ne, zai amfane shi? Ba zai amfane shi ba. To shine su ma suka ce da Allah ya ce wata waffana mal abrar, muminai suna cewa Allah ka kashe mu tare da mutanen kirki bayan ka na ƙwarai, tare da cewa wannan mutuwar da za su tare da mutanen kirki, kun gane ko, ba zai amfane su babbal na annafi, abin da zai amfane su shine su kasance kaunihim min al-abrar, su kasance daga cikin su ma mutanen ƙwarai, ko ba haka ba? Amma dan ka kasance tare da na ƙwarai, kai ba na ƙwarai ba ne, zai amfane ka? A'a, abin da zai amfane ka kai ma ka zamto irin sa, ka zama na ƙwarai. Sai ya ce sawa'an tawaffahum ma'ahum aw qablahum aw ba'dahum, ya karɓi rayuwarsu kafin ma a karɓi na ƙwaran, koko bayan an karɓi na ƙwaran, koko an karɓa tare da su, duka ba zai amfane su ba. Malam ya ce to abin da yake ma'ana a nan shine wato ka tashe mu da su, wato ka tashe mu tare da su muna masu irin ayyuka irin nasu. Kun gane ko? Shine abin da ake so a gaya maka a wannan aya. Wannan ke. Sai Allah subhanahu wata'ala wato ya ce wata waffana ma'al abrar, wato ka tashe mu tare da bayanka na ƙwarai. Wa'annan duka wato bayan Allah masu hankali masu imani su suke wa'annan addu'o'i. Sai Allah ya ce
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله.
Na'am.
والله عنده حسن الثواب.
Masha Allah, barakallahu fika. Allah subhanahu wata'ala ya ce, Rabbana, ya Ubangijinmu, su wa'annan bayi na gari, wato ulil albab, suka ci gaba da roƙon Allah. Rabbana, ya Ubangijinmu, wa atina, ka ba mu, ma wa'adtana, abin da kai mana alƙawari a kansa. Ala rusulika, a bisa harshen annabawanka. Kun gane ko? Kai ba mu abin da kai mana alƙawarinsa ala rusulika, ai ala lisani rusulika. Kun gane ko? A bisa harshen wato annabawanka, manzanninka. Abin da kai mana alƙawari zaka ba mu a bisa harshen manzanninka, to ka ba mu ya Ubangiji. Wala tukhzina yawmal qiyamah, sannan kuma kada ka tozartar da mu wato a ranar alƙiyama. Innaka la tukhliful mi'ad, lalle kai Allah baka saba wato alƙawari. Haka suka faɗa nan take kuwa fastajaba lahum rabbuhum, sai ubangijinsu ya amsa musu roƙonsu. Kun gane ko? Ya ƙara cewa anni la udi'u amala amilun minkum, ni bana saɓawa aikin mai aiki daga cikinku, min zakarin aw untha, ya kasance namiji ne ya aikata aikin alkhairi ko mace daga cikinku, ba zan tozartar da aikinsa ba. Ba'dukum min ba'd, sashinku zuwa ga sashi. Fallazina hajaru, lalle waɗanda suka yi hijira, suka fito daga gidajensu suka tafi inda ba za a matsa musu ba, shine wato daga Makka zuwa Madina ko daga Makka zuwa Habasha, duka an yi hijira, ko ba haka ba? Allah ya ce to waɗannan waɗanda suka yi hijira, wa ukhriju min diyarihim, wanda aka fitar da su ta ƙarfi daga gidajensu, aka matsa musu har sai da suka fita daga gidajensu, wa uzu fi sabili, kuma aka cutar da su saboda hanyar nan tawa, saboda addini na, saboda imani da ni, wa qatalu, aka wato aka yaƙe su, wa qutilu, aka kashe su, ko wa qatalu, suka yi yaƙi, wa qutilu, aka kashe su. Kun gane ko? La ukaffiranna anhum sayyi'atihim, lalle zan wato kankare musu zunubansu, zan shafe musu laifuffukansu, wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma zan sanya su a cikin aljanna wacce ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta. Kun gane ko? Tajri min tahtiha al-anhar. Allah ya ce thawaban min indillah, wannan wani lada ne da sakamako daga gurin Allah. Wallahu indahu husnul thawab, a gurin Allah ne kyakkyawan sakamako yake, kyakkyawan lada yake. A nan dangane da wato fastajaba lahum rabbuhum anni la udi'u amala amilin minkum min dhakarin wa untha, gaban nan wato ya tabbata daga hadisin ummuna Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yadda, dangane da wannan aya, ɓangaren ko mu ce sashi na wannan aya da Allah ya ce wato fastajaba lahum rabbuhum anni la udi'u amala amilin minkum min dhakarin wa untha, wato ya kasance daga ummuna Ummu Salama, kun gane ko, take cewa manzo sallallahu alaihi wasallama, wato ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, la asma Allahu, ban taba ji, ban ji ba Allah ya ce, wato Allah maɗaukaki ya wato ya zakara nisa fil hijrati bi shay'in ba, ban ji wato Allah ya ambaci mata dangane da hijira ba da komai. Ina ji kawai ana faɗan falalan maza da suka yi, almuhajiruna almuhajiru, amma ban ji falala an ce ga mata su ma suna da falala ba dangane da in sun yi hijira. Kun gane ko? Haka ta tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, fa anzalallahu hazihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya. Kun gane ko? Ta yi tambayan manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ya rasulullah, ina ta jan ana faɗan masu hijira maza, amma ba mu ji Allah ya faɗi dangane da mata ba. Sai Allah ya ce to anni la udi'u amala amilin minkum min dhakarin aw unsa, ni ba na tozartar da wato aikin mai aiki cikin ku, wato namiji ne ko mace. Duk wanda Allah ya ce innal muslimina, sai ya ce wal muslimat, ko ba haka ba? Da yawa za ga Qur'ani yana uslubi kai ɗaya guda ɗaya na namiji, to ba wai banda mata ba ne ba, a'a, domin akwai wani ƙa'ida na ilimi da ake cewa taglibi janibu zukur ala janibil inath, a jinkirtar a gabata ko kuma a jinkirtar da ɓangaren maza akan mata. In an ce maza to mata ma sun shiga ciki. Dukkan rukunan musulunci tare da mata ake yi, ko ba haka ba? Rukunan imani tare da mata ake, duk wani aikin ibada tare da mata ake. Shi yasa ga sallah babu bambanci tsakanin ta mace da namiji. Magana mafi inganci, babu wani yadda namiji zai tsaya a tsaye sallah, mace za ta tsaya ta sallah a tsaye, kawai sai dai wajen sutura mace za ta rufe jikinta rub, ko ba haka ba? Shi ko namiji in ya samu ɗan wandon shi ya ɗan rufe mai gwiwarsa, ya rufe cibiya, zai iya yin sallah, ko ba haka ba? Amma mace sai ta rufe jikinta. Ba a ce mace sai ta tsuke ƙafafuwanta ba, babu wannan karatu. Kun gane ko? Sannan mace za ta karanta inda ake bayyana karatu, za ta bayyana karatu. Kun gane ko? Duk abin da aka ce namiji ya yi wato a sallah, mace za ta yi. Babu inda aka bambanta sallar namiji da ta mace. Kun gane ko? A magana mafi inganci. Allah ya sa mu dace. To ka gani, la udi'u amala amilin minkum min zakarin aw unsa, wato bana bazan tozartar da aikin mai aiki ba daga cikin ku, namiji ne ko mace. Kenan zan cika musu ayi wato ladaddakin su. Ba'dukum min ba'd, Allah ya ce fallazina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa uzu fi sabili wa qatilu wa qutilu, wato waɗanda suka yi hijira suka bar gidajensu, suka bar garurukansu tare da suna son garin, aka raba su da shi saboda an kuntata musu, ba sa iya bayyana addininsu, ba sa iya bayyana kiran sallah, ba sa iya, lokacin an matsa musu saboda matsi ne ma. Hijira ta farko ai ba Makka aka tafi ba, ba Madina aka yi ba ko? Hijira ta farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai, ya ga an takura musu an matsa musu, ya tura su Habasha. Kun gane ko? Ya ce a kuje can akwai shugaba sarki mai adalci, Kirista ne. Kun gane ko? A lokacin Najashi, wanda bai musulunta ba amma yana da wato yana cikin ahlul kitab, yana riko da addinin da addinin wato Annabi Isa alaihi salam, suna amfani da littafin Injila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tunda an yabe shi mutumin kirki ne, baya duk wanda ya je gaban shi wato gurinsa zai karɓe shi, ba zai cutar da shi ba. Sai zaɓi wasu daga cikin sahabbai, daga cikin su akwai Ja'far, wanda shine ya tattauna da Najashi domin Allah ya bashi hikima, ba ba haka ba? Ya tattauna da Najashi lokacin munafukai da kafirai makiya Allah, wasu daga cikin sun riga sun je sun ce wa Najashi ya kore su, kada ya ba su mafaka, ya kora su maka, kada ya taimake su. Bai karɓi shawara ba, da ya zo sauraron su, ya yi musu tambayoyi suna ba shi amsa. Har daga ciki wato suka karanta masa Alƙur'ani, saboda fasaharsa da hikimarsa sai karanta masa Surat Maryam. Ya ji ayoyin da ya ji wato yadda musulunci ya tsarkake Nana Maryamu, ya faɗi falalarta da falalar Annabi Isa alaihi salam, sai ga hawaye yana zubo masa. Bai mutu ba sai da ya musulunta. Za mu zo mu karanto shi ma kissarsa aya ta gaba. Najashi. Kun gane ko? To kun gani, aka yi hijira ta farko zuwa Habasha, aka yi ta biyu zuwa Habasha, duka saboda an kuntata musu, ba sa iya su yi addini yadda suke so. To yanzu nan an kuntata ma a garin da kake saboda musuluncinka, an ce kai hijira ka tafi inda za a baka ka sakata ka wala kai addini yadda Allah yake so.
To kuma ina ga mutane yanzu da suke tafiya ƙasashen kafirai ba a barin su yi sallah. Mutum sai ya ma tambaya ce gashi shi yana ƙasar Turai yana neman kuɗi kuma baya iya addini. To shi wannan ya hukuncin sa yake? Malam Abdullahi, sai a ba mu amsa. Shi ya hukuncin wanda zai ɗauki yana ƙasar musulmi saboda abin duniya tafi ƙasar Tura da ba a bari a bayyana addini? Shin ya halatta mutum ya tafi ya je can baya iya sallah, baya iya salloli sai dai ana ɓoye? Duk wanda zai bayyana addinin sa yanzu zai samu matsala. Kana ƙasar musulmi ka tafi saboda neman abin duniya, to ya wannan yake? Muna buƙatar amsa. To ka gani su ko sun yi hijira saboda su tsira da addininsu. Sannan aka zo aka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Kun gane ko? Suka bar iyalinsu, suka bar dukiyarsu, suka bar komai da suke so. Aga dole Allah subhanahu wataala da yake gafurur rahim ne sai ya musu tukuici da aljanna. Ko ba haka ba? Aljannan ma Allah ya ce tajri min tahtiha al-anhar. Bayan an gafarta musu kurakuransu, sannan aka ce kuma suna da aljanna wacce take za su shigar da su, wa udkhilahumul janna ko wa menene wa kaffir anhum sayyi'atihim wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Sannan zan shigar da su wato aljanna wacce ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su, a ƙarƙashin wayannan aljannatayya. Kun gane ko? Allah ya ce ko wannan sawaban min indillah, sakamako ne na lada daga gurin Allah. Sakamakon ayyukansu na wahalar da suka sha, suka riƙe addinin duk zafin da suke ji, ba su ja da baya ba, ba su ba addinin ba, to ga sakamakon su, a shigar da su aljanna ta ni'ima wata ƙoramu suke gudana a ƙarƙashi bayan an shafe musu kurakuransu da suka yi. Allah ya ce wallahu indahu husnul thawab, a gurin Allah kyakkyawan wato sakamako yake. Sai Allah ya ce
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Allah yake gaya wa manzonsa sallallahu alaihi wa sallama, suka ce wannan aya ta sauka lokacin da wasu daga cikin musulmai suke ganin cewa Allah ba shine ya musu alƙawari ba, za su ga wato alƙawari, to ya suke ganin ga kafirai suna jin daɗi kuma har yanzu muminai ba su fara jin daɗi ba. Sai Allah ya saukar da wannan aya don ya gaya wa annabi muminai su kwantar da hankalinsu. Alamun samun duniya ba shine wani abu ba. Wannan ayar muna yawan kawo ta ko a wajen karatu, to yau gashi mun zo mun kawo kanta. Allah ya ce to la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Kada ya ruɗe ka jujjuyawar kafirai a cikin ƙasa. Wato fantama wasu da jin daɗin su da su je waccan ƙasa, su je inda suke so, duk duniya suna shiga, har duniyar wata suna zuwa. To kada ya ruɗe ku, samun duniya da jin daɗinta ba komai ba ne ba. Allah ya ce mata'un qalilun, wannan ɗan jin daɗi ne wanda yake kaɗan. Aya ta baya mai jin daɗin da aka faɗa yanzu na muminai mai ƙarewa ne? Ba mai ƙarewa ba ne ba. Aljannan an shiga ba a fita, duk wanda Allah ya yarda da shi baya fushi da shi har abada. To su ko nasu mata'un qalilun, jin daɗi ne wanda yake kaɗan, wato ya tamatta'una bihi yasiran, za su ɗan ji daɗi kaɗan, daga baya ma ya zamto musu ɓacin rai da ɓacin zuciya. Kun gane? Kuma sannan zai ƙare. Allah subhanahu wataala ya ce thumma ma'awahum jahannam, sannan kuma makomarsu wutar jahannama ce. Kun gane ko? To duk jin daɗin da kake ciki, in ka san makomarka wutar jahannama ne, ai jin daɗin ya ƙare, ya gurɓata, ko ba haka ba ne ba? Ya gurɓata, ba za ka ji daɗin ba. Thumma ma'awahum jahannam, Allah ya ce sannan makomarsu ita ce wutar jahannama, wa bi'sal mihad, tir da makoma ta kasance ita ce wato shimfiɗar ta jahannama. Mun gane ko? Bisal mihad, tir da shimfiɗa ta kasance wato jahannama. Allah ya mana tsari. Sai Allah subhanahu wataala ya ce
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار.
Allah subhanahu wata'ala ya ce lakinil ladina taqaw, amma waɗanda suka ji tsoron Allah su ne alladhina taqaw. Kaga can wato kafirai an faɗi makomarsu da jin daɗinsu kaɗan ne, ko ba haka ba, kuma makomarsu wutar jahannama ne. Amma lakinin ladina taqaw, amma waɗanda suka ji tsoron wato rabbahum, wato ubangijinsu, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, suna da aljanna wacce wato ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta. Khalidina fiha, kun ji daɗi, ƙarin daɗi. Khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin wannan aljanna wacce ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta. Allah ya ce nuzulan min indillah, wato wata gara ce ta musamman daga gurin Allah, shine nuzulan, gara ta musamman a cikin aljanna. Kamar yadda ka san in kai baƙo za ka kashe mai abin da duk ka san ka mallaka don ka jiyar da shi daɗi, to wannan na Allah ne na musamman kuma a cikin gidan aljanna. Nuzulan min indillah, Allah ya sa muna daga cikin wanda za mu samu wannan, wato gara ta musamman daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa ma indallahi khairul lil abrar, wato abin da ke gurin Allah na alheri, ko kuma abin da ke gurin Allah shine mafi alkhairi a gurin mutane bayansa na ƙwarai. Domin abin da ke gurin Allah shine aljanna da abin da take yake a cikinta da yarda Allah, khairul lil abrar, shine mafi alkhairi ga mutanen ƙwarai bayan Allah na ƙwarai. Amma wani samun abin duniya wanda zai ƙare, zai gurɓace, wanda ba akan da'a Allah ba, bai da wani alkhairi. Amma wa ma inda Allahi khairul lil abrar, abin da ke gurin Allah na sakamako na aljanna, na jin daɗin aljanna, na yarda Allah, khairul lil abrar, shi yafi wato mafi shine mafi alkhairi ga bayan Allah, mutanen kirki, bayan Allah na ƙwarai. Sai Allah ya ce
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب.
Na'am, Allah subhanahu wataala ya ce wa inna min ahli kitabi laman yu'minu billahi. Lalle daga cikin wato waɗanda aka baiwa littafi Yahudu da Nasara, akwai waɗanda liman yu'minu billahi, akwai waɗanda sun yi imani, suna yin imani da Allah. Kun gane ko? Nan mala ya ce ka Abdullahi bin Salam, kama Abdullahi bin Salam mun kawo kissarsa kwanaki, wa ashabu wa Najashi, da sahabbansa mutanensa wanda suka haɗu suka zo tare da shi suka imani gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Najashi wannan sarki na Habasha da muka ce za mu kawo kissarsa na yanzu yanzu. To ya ce akwai waɗanda sun yi imani da Allah, wato ko kuma suna yin imani da Allah. Kenan ba duka ba ne suka zamto mutanen banza. Ƙarƙashin ita wannan aya ɗin, wato hadisi ya tabbata daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Yake cewa lamma jaa na'yu Najashi, wato lokacin da sanarwar mutuwa ita ce anna'i, mun gane ko, ta Najashi ta zo zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallama. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sallu alaihi, ku tashi ayi sallah, ayi masa sallah, salatul ghaib kenan ko. Qalu, sai su sahabbai suka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, nusalli ala abdun habashi, shin mun yi sallah akan bawa wanda yake dan Habashi, wanda ba wato dan Habasha, kun gane ko, wanda ba musulmi ba, su a gurin su ba san ya musulunta ba, kun gane ko. Fa anzalallahu azza wa jalla wa inna min ahli kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim khashi'ina lillah. Sai Allah ya saukar da wannan ayar ya ce ai daga cikin Ahlul kitabi, wato Yahudu da Nasara, Akwai waɗanda suke imani da Allah, wa ma unzila ilaikum, da kuma abin da aka saukan muku alqur'ani. Kenan Najashi yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya yarda da alqur'ani. Kun gane ko? Wa ma unzila ilaihim, kuma kafin alqur'ani ya zo daman sun yi imani da attaura da injila, sun yarda da littattafan da aka saukan musu. Kun gane ko? Shine wa ma unzila ilaihim. Sannan kuma bugu da ƙari, khashi'ina lillah, suna masu jin tsoron Allah. Kaga bayan sun yi imani kuma ga tsoron Allah a tattare da su. Mai tsoron Allah ne wanda in gaskiya ta bayyana gare shi yana ne ƙoƙarin ya bi ta, ko ba haka ba? To shine wato suna masu jin tsoron Allah. Kaga duka sifa ce Allah ya bayar ta wato ta shaida akan ire-iren su Najashi, ko ba haka ba? Sai Allah subhanahu wataala ya ce la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalilan, kuma ba sa wato ba sa siyar da ko ba sayar da wato ayoyin Allah, su bai wato su ba da ayoyin Allah dan a ba su wani abin duniya, ko su ki bayyana gaskiya dan su samu wani abin duniya. Shine la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila. Kenan ba su yarda ba su wato ba su yarda ba su siyar da ayoyin Allah, suna tsaye akan ayoyin Allah, ba sa saba musu. Kun gane ko? To shine Allah ya musu wannan shaida, ya ce ba sa yin haka. Sai Allah ya ce to ulaika lahum ajruhum inda rabbihim, wa'annan sakamakon su yana gurin ubangijinsu, sakamakon su na lada, sakamakon su na aljanna yana gurin Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce inna Allah, lalle Allah sari'ul hisab, mai gaggawan hisabi. Aga Najashi, shi yasa Ibn Hajar Allah ya masa rahama al-Asqalani mai littafin Bulugul Maram, shi yana lissafa Najashi cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, domin ya bai ga annabi ba, amma dai ya yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi ya masa sallah. Shi dai yana sa shi daga cikin sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallama. To shi ne Allah ya ce wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaggawa hisabi ne. Sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, isbiru, ku yi haƙuri, wasabiru, ku yi takara tsakaninku da kafirai wajen yin haƙuri.
Na'am.
Kenan ku yi takara, ku yi musabaka, ku nuna kuna da haƙurin sosai. Idan an je gurin yaƙi ku yi haƙuri, ku tsaya don kare addinin Allah, kar ku ja da baya. Su kuma za su yi haƙuri don su ga sun kunyata ku, to ku da su ku nuna musu kun fi su haƙuri, shine wasabiru. Kun gane ko? Ku yi takara yin haƙuri idan kuka haɗu wato tare da ku da kafirai. Kada ku nuna musu ragwancinku, kada ku nuna musu rashin haƙurinku da juriyarku, shine wasabiru. Kun gane ko? Warabitu, sannan kuma ku yi wato ku ji tsoron Allah, ko kuma ku tsaya ku kare iyaka ta ƙasar musulmai. A matsayinku na sojoji, to ku tsaya ku kare garinku na musulunci, kada ku bari maƙiyi ya shigo ya tarwatsa ku. Kun gane ko? Kenan shine ku tsaya ku tsare iyakokinku, shine warabitu, ɗaya daga cikin fassara da aka yi masa. Kun gane ko? Shine warabitu, ku tsaya ku kiyaye, wato ku tsare ko ku kiyaye wato iyakarku ta ƙasarku ta musulmai, shine warabitu. Ku tsare iyakokinku wato na ƙasarku ta musulunci. Allah subhanahu wataala ya ce wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun, dan ku samu wato kyakkyawar rabo, ko ku samu wato falahi, ku samu tsira da dacewa da yadda Allah subhanahu wataala. Shine la'allakum tuflihun, wato dan ku rabauta gobe kiyama. Shine la'allakum tuflihun, dan ku rabauta gobe kiyama a gurin Allah, Allah ya yarda da ku ya sa ku aljanna. Kun ga wannan ayoyi guda 200 cikin surata Ali Imran. Tun bara, tun in ce bara ko muka shiga cikin Ali Imran, yau Allah ya nuna mana ƙarshen mu ga tafsirin surata Ali Imran. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sanya a cikin mizan wato na ayyukanmu na alkhairi na ƙwarai.
Ya sanya mu aiki da waɗannan ayoyi da muka karanta, kada mu saba musu. Akwai ƙarin bayanai da za mu, wato idan Allah ya kai mu gobe kafin mu shiga sabuwar sura sai mu gabatar da su. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.